Allah alƙali sarki wala wallahi ka fi gidan halal. La ilaha illa huwa. Allah ya maka wannan
Ku yi a hankali saboda zafi.
Ka nemo umarninsa sannan sai a yi. Sai ka gaya wa sarkin busa. Ne sarkin busa.
Ana interview da shi, ana interview da shi, bari su gama.
Bari mu yi tare ba. Uwar gida.
A hajiya, bari su gama dan Allah.
To, ɗan takaitaccen tarihin ka a taƙaice, ranka ya daɗe.
Ni dai kamar yadda kika tambaye ni sunana, na faɗa miki. Ni tarihi na a taƙaice, ni dai ɗa ne a wajen Mai Tafara Usaini. Ni ne ɗansa na farko.
To, ya za ka ji da wannan rana, wannan da aka yi?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce Allah sai godiya. Ta rayuwa kowa da irin da iya yanayin kowa da yadda rayuwarsa take zuwa masa. Na same ta dai yanzu a rayuwa, ba abin da za mu ce sai dai mu Allah godiya da suturar da ya mana da ni'imar da ya mana.
To, kamar wace irin gwagwarmaya ko kuma irin matakai aka bi da har Allah ya kawo ka wannan matsayi?
Gwagwarmaya an sha ta kala kala. Ta da abin da aka ce ma na al'umma, ai za ka haɗu da ƙalubale. Iyawarka da yadda kake da mutane, wani za ka ga ka saba masa. Sosai da gwagwarmaya an shige ta ba ɗaya ba, ba biyu ba gaskiya.
Duba da yanayin ɗimbin jama'ar da suka taru a wannan guri duk domin ka, wani irin farin ciki za ka
Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, wannan duk wani abu da zan faɗa mutane sun faɗa shi, kuma mutum ba zai faɗi kansa ko ya yabi kansa ba. Amma dai alhamdulillah mun zauna da jama'a lafiya. Wayanda muka yi aikin nan da su da wayanda suka zama cewar mun kula da su a aikin nan, duk mun yi, mun kowa kowa damarsa. Har Allah ya kai mu ga wannan.
To, menene fatan ka ga shi kansa mai martaba?
Fata na da mai martaba sarki, fata na da nake masa cewar Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, kyautata wa jama'a da bayan sarki da riƙe al'ummar gari da yake yi. Walau mu ma musamman 'yan bindiga yana kulawa da mu da duk abin da muka zo masa da shi. Ba abin da za mu ce sai dai mu masa addu'a da fatan alheri. Yadda Allah ya bashi wannan mulki, Allah ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa. Allah ya gaji da maƙiyansa, Allah kuma ya kyautata masa rayuwarsa da ta iyalinsa. Allah ya ƙara kuma mahaifiyarsa lafiya. Fata na kenan da shi.
To, madalla.
Ƙara masa jagora. Kuma muna godiya da wannan karamci da ya yi mana da kuma izini da ya yi cewar ya yarda a je a yi wannan. Ba abin da za mu ce masa sai godiya sosai. Alhamdulillah.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka. Mun gode maka Allah, mun gode maka da ya nuna mana ranar Bello. Allah ya masa albarka, Allah ya yanka shi, Allah ya san waye shi. Yaro ne wanda duk wanda ba ni mahaifiyarsa ce.
Da yan uwansa da family na, dangi na da na uba, wani ma ya yaye mishi bari kullum a cikin albarka yake. Yaro mutum ya tashi mai biyayya, mai bin yan uwa, mai bin iyaye. Allah ya ji kan iyayen shi da gafara da kakanninsa. Ubangiji Allah ya sa yayi kenan. Muna kuma godiya da yan uwa da abokan arziki, muna godiya ga sarki Ubangiji Allah ya riƙa mishi, Allah ya taya mishi sarautar na, Allah sa yake da Allah ya bashi wuyan ɗauka. Allah Ubangiji duk nauyin da yake kansa na al'umma annabi Allah ya sa daman yayi mai saukewa ne, mai kyauta ne, kyautar shi dama ina masa kira da ina Bello yaya muke kira, suna cewa kai bango ne da saka, duk wanda ya ji da kai sai ya basa, da ya san mutum da bai san mutum ba ya aize shi zai gan shi anya ya bashi. Ga san marayu, ga san yan uwa, an yi maka kyauta ta sai ka kasa mutum. To haka Allah yake. Allah mun gode ma, na gode wa ƴan uwa kuma da al'umma annabi da ake ta mishi addu'a, da ake ta mishi addu'a, kuma duk abin da ya sami yaya halin sa shi haka Allah ya yi shi. Wani zubin yi mun abu sai rasa wane shi da ɗan uwansa, akwai ɗan uwansa duk abin da suka yi mun wallahi na ce in na faɗa yawan ce ya zan kuna yaran ku su je muku abu, wallahi sai mutum nawa ba za su ce gashi, sai su ce su fa daban ne. Kullum a da muke alhamdulillah, alhamdulillah, Ubangiji Allah sa ya yi kenan.
To ranki daɗe, baki faɗi sunan ki ba.
Ni suna na Maimuna Sadiq mai ta fari Abubakar.
Ke ce mahaifiyarsa?
Ni ce mahaifiyar shi.
Mahaifiyar mai ta fara na yanzu?
Matar marigayi.
Matan marigayi na wanda ya rasu.
Ƙwarai, mahaifiyar shi ba. Daman ya abu kakansa ya da haifi baban shi wanda ya haife ni yayi, shi kuma yanzu ya zo yana yi, mahaifin shi ba ya yi ba, yanzu ya zo yana yi. Allah ya taya shi.
Godiya muke.
Masu kallon mu za su so su ji sunanka da kuma matsayi.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ni sunana Alhaji Baba, kuma wakilin Sallaman Kano. Da haka shine sunana.
Na'am, to gashi mun zo yanzu mun iske ana ta biki na farin ciki na naɗin sarauta, me za ka ce game da haka?
To alhamdulillah, wato a har kullum shi saka ake son mutane zamanto cewar masu gaskiya da kuma riƙon amana, da kuma harka ce ita musamman ita harka ta sarauta. Ita harka ce wacce take ta biyayya, dole sai ka bi za a yi, idan baka bi ba za a yi ba. To shi wannan yaro da aka naɗa mai tafari yau, yaro ne mai biyayya, yana ganin girman na gaba da shi. Saboda haka kuma dama yana cikin aikin. To saboda haka sai aka wayi gari mai martaba sarki ya yi umarni, ya yi wa Sallaman Kano umarni da a naɗa shi mai tafarin Kano, saboda biyayyarsa da dukkanin sauran abubuwa wanda ake neman ɗan adam da shi, to alhamdulillah yana da shi.
Masu kallon mu za su so su ji menene ma'anar ita kanta sarautar da aka naɗa shi.
To ita kanta wannan sarauta da aka naɗa ki da shi sarauta ce ta sarki. Dan ba kowa ne yake yin ta ba, sarki shi yake yin sarautarsa. Sarki shi yake zaɓar mutum wanda yake ganin ya cancanta kuma zai iya riƙe ta bisa amana, dan sai mai amana.
Menene aikinta?
Ita aikinta kamar idan sarki ya fito hawa, akwai bindiga da ake yi. To wannan bindiga ita ce take tabbatarwa da mutane talakawa alamar sarki yana wannan guri. Ita da ka ji ta, dama sarki yana gurin. Ita wannan shine alamun nata. Ita ne ta fari.
To yanzu ya kuka ji, musamman ku da kuke zagaye da shi, me za ku ce, wani irin farin ciki za ku?
Wannan alhamdulillah, yau wannan rana ce mai matuƙar farin ciki a tare da mu. Abu ne wanda dama an daɗe ana ta roƙon Allah a kansa, kuma yau Allah Ubangiji ya waye gari da Allah ya cika buri a kansa. Saboda haka muna farin ciki, muna murna sosai sosai sosai, kuma Allah Ubangiji ya taya shi riƙo, Allah ya kama masa dukkanin wani sharri da yake cikinta, Allah Ubangiji ya ije masa.
A farkon interview abin namu na ji kayi magana cewa yana da amana da gaskiya da bi, shi ya sa ma har Allah ya kai shi ga wannan matsayi. To me za ka yi, wani kira za ka yi ga su ma kansu sauran mutane na su kasance masu irin?
Eh to ai wannan abu ne wanda yake a buɗe.
Wanda kowa ya riga ya gani kuma kowa ya riga ya sani. Sai dai kawai jan hankalin da za a yi wa mutane na baya da shi zuwa kan ba har na gaba da shi. Duk abin da mutum zai yi a rayuwa ya zamanto cewar mai gaskiya ne shi a rayuwarsa. Don mutumin da yake da gaskiya da riƙon amana, wallahi Allah ba zai wofantar da shi ba.
To shi kansa shi uba jagora mai martaba Sarkin Kano, wani irin fatan alkhairi?
A ai sarki a har kullum, a har kowane lokaci mu masu yi masa addu'a ne. Mu ne mar fatan alheri sosai sosai. Kuma wannan abu da ya mana mun ji daɗin sa. Kullum ko da yaushe muke. Allah Ubangiji ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya raba ki da sharrin dukkanin wani mai sharri.
A ƙarshe, wani jan hankali za ka yi ga shi ɗan uwa da ya samu wannan sarauta?
To wannan jan hankali ne masa, mutane ne wanda suke mutane ne sun fi 2000 a ƙarƙashinsa. Yanzu girma ne Allah ya rabe ba shi. To saboda haka dole sai ya tattara kawunan mutanensa domin me a samu zaman lafiya, a samu fahimta. Don duk koma menene, in dai babu zaman lafiya a ciki, to ko me sai ya watsa. Saboda haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Husaini da Tafari, wato wakilin Tafari.
To ga mu a wannan biki na farin ciki, ana ta hidindimu, taro kuma ya yi albarka. Masu kallon mu za su so su ji shin wannan taron da mene makasudi?
Makasudi na farin ciki ne. Wanda ya kayan shi a nan masoyi ne na farin ciki, ya zo ya taya mu murna ta wannan sarauta da Allah ya bawa ɗaya daga cikin 'ya'ya na Mai Tafari Husaini. Duk wanda ya zo nan masoyi ne. Alhamdulillah.
To ya kuke kallon wannan naɗin sarauta da aka yi mishi? Ya za ku kwatanta zamantakewar ku da shi da har Allah ya kai shi wannan matsayi?
Zamantakewa tana nan fiye da dama. Duk wanda ake mu'amala da shi za a ci gaba, tunda abu ne wanda ya zo tun ba yanzu ba, ana girmama mutane, ana tare kuma ana kyautata wa duk wanda Allah ya sa mu'amala ta haɗu da shi. To don haka ana kyautata zaton za a ci gaba da mu'amala da kowa. Haka muke tafiya daidai da daidai cikin mutunci da mutuntawa, kuma in Allah ya yarda za ta ƙaru, za ta nunku, tunda Allah ya kawo wani matsayi, to dole a yi taka tsantsan gurin kyautatawa wanda ake tare da shi.
To me kuke ganin ya kai shi ga gaci har ya samu nasarar taka wannan matsayi?
Shi haƙuri ba abin da baya kawo. Da abin da ya haƙuri da kuma mutumin da yake zaune da kowa lafiya da kuma iyaye, to babu abin da zai ce sai dai ya jira komai da lokacinsa. Shi ne wannan.
To me za ku ce ga shi kansa mai martaba sarki?
Mai martaba ba abin da za mu ce masa sai godiya, tunda duk wani abu da ya fito daga gidan Mai Tafari marigayi da kuma duk wani Mai Tafari yana mutunta shi, yana kaddara shi kuma yana son sa. Kamar yadda muke son sa, muke ƙaunarsa har cikin zuciya, mata da maza, 'ya'ya da jikoki. Ƙaunarsa ake saboda yana ƙaunar mu. Muna ƙaunarsa fiye da yadda ba kya zato. Kuma mun gode.
Ita kanta wannan sarauta mece ce ita kuma me amfani? Saboda duba da yadda za ka ga al'umma an yi fitowa haka an cika ana ta farin ciki. Ya za ka kwatanta ita wannan sarauta?
In kika ce Mai Tafari, ita ce jigo na sarauta. Duk wani sarkin da ba za a buga bindiga ba, ba sunansa sarki. Saboda ita ce alama take nuna mutum sarki ya fito, ko sarki ya ce a shirya, ko sarki ya fito. Mutumin da yake ɗan dago idan ya ji bindiga yana gida zai ce ga sarki nan, zai fito zai zo ya kawo gaisuwa a gurin sarki. Don haka Mai Tafari ita ce wata jigo a cikin sarauta. Jigo ce.
A ƙarshe menene kiranka ga shi kansa wannan bawan na Allah da ya samu rabauta da wannan sarauta?
Kiran da nake masa, dole sai ya yi haƙuri, tunda zai fuskanci ƙalubale iri-iri. To dole a yi haƙuri, a daure, a kyautata wa duk wanda Allah ya haɗa, a kyautata. Haƙuri shi ke kawo komai, tunda an ce haƙuri shi ke tadda rabo. To dole sai ya yi haƙuri, ya kau da kai. Wannan shi ne.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasance.